Yace ibadur Rahman alladhina yamshuna alal ardi haunan, bayin Allah, kaji yanda aka kira su, su bayin Allah tafiya suke a cikin tsanaki. Wa idza khatabahum aljahiluna qalu salama, tafiya su babu girman kai, magana su ma babu girman kai. Abubuwa guda biyu kenan, wanda shine abin da Ibn al-Qayyim Jawziya ya faɗa a littafin sa al-Jawabul Kafi, yana shafin 376. Yace amma kanat al-asratu asratayn, ai in ka duba shi dan adam tuntube biyu yake a duniya gaba ɗaya, kuma gaskiya ne, rayuwar dan adam gaba ɗaya tuntube biyu ne, kar ka yadda kai ɗaya, Allah ka tsare mu. Ko dai a ce asaratul rijili, kafarka ta yi tuntube, ko kuma a ce asaratul lisani, ka yi suɓud da baka, harshenka ya yi tuntube. Ashe da harshe da ƙafa suke tuntube. Sai Allah ya ce bayansa na ƙwarai ba su yin ko ɗaya. Ibadur Rahman alladhina yamshuna alal ardi haunan, yamshuna haunan, wa idza khatabahum aljahiluna qalu salama. Tafiyar su babu tuntube, maganar su ma babu tuntube, inji Allah. Inji Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce ja'at ihdahuma qarinatul ukhra, saboda haka sai Allah ya hada su wuri guda. Ka tsara harshenka, ka tsara kafanka, sai ka gama da duniya lafiya. Fa wasafahum bil istiqama, saboda haka da Allah ya ce yamshuna alal ardi haunan, yana nufin bayinsa na ƙwarai suna tabbata akan tafarkin ƙwarai, suna tabbata ta abubuwa guda biyu, fi lafazatihim wa khutuwatihim. Maganar bayan Allah na ƙwarai zaka samu tana da tsafta, tafiyar bayan Allah na ƙwarai zaka samu yana da tsafta. In aka samu siffa biyun nan, kai mutum gidan aljanna. Allah ka samu na ciki. In ka dubi Suratul Qasas, aya ta 55, inda Allah yake nuna mana bayinsa na ƙwarai waɗannan abubuwa guda biyu ba yadda za a yi ka raba su da shi, ko da za ka tunzura su. Shi yasa Allah ya ce wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Duk yanda ka tsokane su, suna nan akan tabbata akan tabarki na ƙwarai. Wa idza sami'u lagwa a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaikum la nabtagil jahilina. Wannan shine bayanin da Allah ya kawo a Suratul Qasas aya ta 55. Haka nan in ka dubi littafin Madarijus Salikin, mujallal nabi, shafin 311, Ibn Qayyim Jawziya nan ma ya sharhi game da ita wannan aya ta Suratul Luqman, Suratul Furqan, ibadur Rahman alladhina yamshuna 'alal ardi haunan, ya haunan yani bis sakina. Mumini kullun ana samun shi da nutsuwa, wa qaran mutawadi'in, zaka samu mutane da ba su da girman kai, gayar ashirin. Ko da za a tambaya me kamannin wani, za a ce a wani mutumin ƙwarai ne, ana zaman lafiya da shi. La farihina wala mutakabbirina, la marihina wala mutakabbirin. Ba a siffanta bawan Allah na ƙwarai da girman kai, ba a siffanta shi da takama da cika baki. Wa in sufiha alaihim, a koda a ce wani zai jahilce su, shine Ibn Qayyim ya ce halin za ka samu masu haƙuri ne. Allah ka ba mu wannan siffa. Wannan shine abu na farko, ya nuna mana shugaban ƙwarai, shugaban ƙwarai ana samun sa da tawali'u.